Wani hari da makami mai linzami da ake dangantawa da Iran ya haddasa asarar rayuka da jikkata mutane da dama a yammacin gabar kogin Jordan, a daidai lokacin da rikici ke ƙara tsananta tsakanin Iran da kuma ƙawancen Amurka da Isra'ila. Rahotanni sun nuna cewa a karon farko tun bayan fara wannan rikici, Iran ta harba wani makami mai linzami da ya kai wasu yankuna a yammacin gabar kogin Jordan, wanda ya sanadiyar mutuwar wasu Falasɗinawa tare kuma da jikkata wasu da dama. Majiyoyi sun ce harin ya jefa al'ummar yankin cikin firgici da tashin hankali, yayin da jami'an agajin gaggawa suka riƙa aikin ceto, musamman ma kan waɗanda abin ya shafa, domin kai su asibitoci da kuma yi musu jinya. Wannan lamari dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da musayar hare-hare a tsakanin Iran da Isra'ila, tare kuma da goyon bayan Amurka, lamarin da ke ƙara dagula yanayin tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya. A gefe guda kuma, rahotanni daga cikin Tehran da sauran sassan Iran sun nuna cewa mazauna yankunan na ci gaba da zama cikin wani yanayi na fargaba da takaici a sakamakon hare-hare da ke gudana. Masana harkokin tsaro sun bayyana cewa wannan sabon salo na hare-hare na iya ƙara faɗaɗa rikicin zuwa wasu yankuna, musamman ma a yankunan Falasɗinu, abin da ke ƙara zama barazana ga zaman lafiyar yankin baki ɗaya. Haka kuma akwai fargabar cewa irin wannan hari na iya janyo ƙarin martani daga wasu ɓangarorin da abin ya shafa, wanda hakan ka iya ƙara ta'azzara rikicin da ke gudana. Yayin da rikicin ke ci gaba da tsananta, ƙasashen duniya na ci gaba da kira ga ɓangarorin masu rikici da juna da su kaucewa duk wani tashin hankali domin kaucewa asarar rayuka da kuma lalacewar dukiya da kuma yankin baki ɗaya. Sahura Usman, FVM Hausa International.